Bismillahir Rahmanir Rahim. Labari na kashi na 14. Yau sosai ya roƙi likitoci akan su bar shi ya shiga inda matar shi take. Da ƙyar suka bar shi, shi ma saboda matsayinsa da ɗaukakan shi suka yi mai alfarma. Tsayayye yana kallon beauty ɗinta, tausayinta fal zuciyan shi. Fuskanta ta yi fari fata, hannu ya kai shafa face ɗinta. "Allah ya baki lafiya, Beauty. Please ki tashi, kada ki tafi ki bar ni, ke ce rayuwata." Hawaye ne suka hau sintiri a kuncin shi. Hawaye guda ɗaya ne ya sauka akan fuskar ta. Motsi da ta fara yi da ido alamun za ta buɗe. Wanda bai lura da hakan ba ya juya zai tafi, ya ji ta damƙe mishi hannu ta mau da nata. Da sauri ya juyo, idon da na kulle, hawaye na bin kuncinta, tana riƙe da hannun shi. Abu ɗaya bakin ta ke furtawa, "Mijina Mahir, mijina." Da sauri ya riƙo ta, ya kamo ta, ya haɗa ta jikin shi. "Ga nan kike ganni, matana." Rumana da take ji kamar a mafarki, a hankali ta buɗe manyan manyan idanunta, ta sauke su akan MK da ya biya rame ya canza gaba ɗaya. Rungume shi tana kuka sosai, faɗi take, "Kai ne rayuwata, ba zan iya rayuwa babu kai ba, mijina." "Wallahi baby, ke ce ke tunanin haka, ni ai ke ce komai nawa. Ki daina tunanin tafiya, domin ni ma a gurin zan tafi muddin kika tafi kika bar ni." Ta ce, "Ina baby na, me na haifa?" Waya ya janyo ya kira aka kawo Haidar, domin baya so ya yi nisa da Rumanin shi. Bayan kwana 2 ta dan murmure, har mamaki aka yi daga tashinta har MK ya yi kiba ya ci ko. Abin da baku sani ba shine Rumana ce rayuwar Mahir, domin da ba ta silar lalacewar shi kenan. Ana gobe za a sallame su. Haidar ne a hannunta, shi kuma MK yana riƙe da ita, tana tafiya a hankali. Suna bin ward by ward, ward ward din marasa lafiya, bed by bed, suna raba musu chocolate, cupcake and kuɗi masu yawa. Bayan sun gama suka fito reception suka raba wa ma'aikatan asibitin, sai da kowa ya shaida matar MK ta samu lafiya. Chocolate ɗin ta buɗe ta saka mishi a baki tana murmushi tare da kanna ido ɗaya. "Happy anniversary, Abban Haidar." Chocolate ɗin bakin shi nashi ya kai mata bakinta ta gutsira kaɗan tare da lasan pink lip ɗin shi. "Same to you, moment grown. Na so a ce na haɗa mana party, na mana waƙa a gurin anniversary ɗin, amma kuma kin gani muna asibiti." Ta yi murmushi, "Haka Allah ya rubuta, Abban Haidar." Ya ɓata rai, "Ni ba na son wani Abban Haidar." Ta ce, "To me kake so in ci gaba da ce ma?" Ya ce, "Ba na son ki ci gaba da kirana da sunayen da kike kirana." Ta yi murmushi tana duban Haidar da ya tura hannu a baki yana wasa. Ta ce, "Yaro na kyakkyawa kamar baban shi." Kiss ta manna ma yaron. MK ko haɗa su ya duka ya rungume abin shi. "Beauty, idan kika bar ni rayuwata ta zo ƙarshe." Haka ya faɗi, murmushi kawai tai. Haka ya faɗi, murmushi kawai tai. Washe gari suka wuce Kaduna, domin Alhaji Sadiq ya matsa akan a kai ta can ta ƙara samun ƙarfi tukun. Abba Mairo, Rauda da Umaima da take fama da jiki sun zo sun ƙara ganin lafiyanta. A ce ɗauke da Haidar tana mishi wasa, inda cikinta har ya fara bayyana. Diyam da Rumana suna zaune akan center carpet suna yanka salad. Mahir ne ya fito, shi da Rayyan zai mai rakiya. Idan MK na kan Rumana, Rayyan ya ce, idan MK na kan Rumana, Rayyan ya ce, "Uwar gida, madam ta ce na gaida ki, sai ta zo." Murmushi Rumana ta, "Allah sarki Jidda, ka ce mata ina amsawa, ina nan ina jiran dawowanta." Rayyan suka fice, ita kuma suka ci gaba da aikin su. MK ne ya shigo, da ido ya mata alama kan ta zo. Yana hayewa sama ta tashi ta je ta wanke hannu ta bi bayan shi sumi sumi, amma su Diyam suna kallon ta. Tana shiga ya janyo ta kan gado ya rungume ta, a kunne ya raɗa mata, "I need you, baby, na yi missing ɗinki." Murmushi ta cikin shagwaba ce, "I miss you too, baby boy." Kisses ya fara bata ta ko ina. Tashi yayi cira mata kaya yana wasa da box ɗinta tana sha. Desk ɗin shi ta kama ta, sauri ya tura mata ita a baki tana tsotsa. Moment ɗin na juya musu. Sun ɗauki lokaci suna romance, sannan ya fara ƙoƙarin shigar ta. Da sauri ta sake buɗe legs ya fara turawa a hankali, don har lokacin a tsoke take jinta yake sabuwa fil kamar bai taɓa yi da ita ba. Da ƙyar ya buɗe. Alhaji da ya shigo yanzu ya ji kukan Haidar ya cika falon. Duban da ya ce, "Ina momin tashi take?" Sun koyar da kai a kanan tai, domin tunda abin nan ya faru kunyar daɗin take ji. Diyam ce ta ce, "Tana gun uncle." Ya ce, "Oya, ɗauke shi ki kai shi ta bashi abinci." Tashi Diyam ta yi ta amsa Haidar a hannun Akran ta sama. Ruman da suke cikin wata duniya suna having sex da mijinta sama sama suka ji kukan Haidar da bugun ƙofar da Diyam take yi. Ta zabura da sauri za ta tashi, ya mayar da ita ya kwantar ya ci gaba da kwakular ta. "Husby, drone ne fa yake kuka, ka bari na bashi nono," ta faɗi cikin tausayi. Bai da ita komai bai lumshe ido ya ci gaba da abin da yake. Diyam da ta gaji da knocking sai ta koma ƙasa ta ce, "Daddy, na buga ba a buɗe ba." Shiru Alhaji domin ko ba a faɗa ba sun san sex suke yi.
Sosai Haidar yake kuka, tausayi ya ba Diyam, hakan yasa ta koma wannan karon tashi ta yi ba tare da ta bata umarnin hakan ba. Jin yadda Haidar ke tsala ihu, hakan yasa ita ma ta fara kukan. Towel ta daura tare da buɗe ƙofa, da sauri ta amshe shi a hannun Diyam, ta shige ta zauna gefen bed ta fara bashi nono. Da sauri ya kama ya fara tsotsa domin dama yunwa yake ji. Janyo mata Mahir ya kwantar da ita, ya zara towel din, har lokacin nono na bakin Haidar. Kwanciya yayi akan ƙirjin jikinta, ya saka ɗayan nonon a bakin shi yana tsotsa, ya ƙara buɗe kafarta ya tura lip ɗin shi a cikin HQ ɗinta, ya ci gaba da yawo da shi yana taɓo mata ko ina. Mahir Khan ba ƙaramin jarababben namiji ba ne, don ko a gidansu Alhaji ba raga mata yake yi ba, dan yanzu tare suke kwana suna yin sex ba kunya, suna yi wa mutane iface iface a cikin gida. Hakan yasa ba su wani jima ba su Alhaji suka sallame su, don Mahir ko kaɗan ba shi da kunya akan matar shi. Hakan yasa Rumana ta ƙara miƙewa tsaye don jiyar da mijinta lagwadon daɗi da zumarta. Sosai take gyara kanta, ko da yaushe tana cikin shigen ƙananan kaya, turaruka masu kyau da ƙamshi ake kawo mata daga Maiduguri dangin mahaifiyarta. Ko da yaushe tana cikin ƙamshi, tana bawa HQ ɗinta kulawa na musamman. Breast ɗinta, domin ta ga MK ya fi son nono, tana faranta mishi ta ko'ina fanni. Bata cika shaye-shayen magungunan mata ba, sai dai wanda mai rake aiko mata da su wanda ake kawo mata daga Maiduguri. Sannan Fanna yar Sokoto tana aiko mata da magunguna na gyaran jiki, sai wanda take haɗawa da kanta na kayan marmari. In ka ganta ko kaɗan ba za ka ce ta taɓa haihuwa ba. Haka MK duniyar su suke ci da tsinke. MK na mutuwan san Rumana domin ba kaɗan take jiyar da shi daɗi ba, kuma tana kula da shi da ɗan shi, don haka yake faranta mata, yana mata duk abin da take so. Account ya buɗe mata, duk ƙarshen month sai ya zuba mata maƙudan kuɗi masu matuƙar yawa, kuma zuwa yanzu ya siya mata manya-manyan motoci sun kai kala biyar. Na haka sosai take faranta mishi, yana sakin mata kuɗi ba ƙarya. Hakan yasa ita ma take kashewa jikin nata naira ba ƙarya don ta ga ta faranta wa mijinta, domin shi ma yana faranta mata. Ba ƙaramin fati ya haɗa musu ba na murnar haihuwar Haidar da kuma anniversary ɗinsa, inda abokan aikin shi daga ƙasashe da dama sun halara da manya-manyan mawaƙan na gida Najeriya da na waje. Ba ƙaramin kyau Rumana da MK suka yi ba, kusan kaya kala ɗaya da Haidar Drone, inda yan uwanta sun halara har da dangin ummanta, inda har da Rahama Kwaisi, domin cikakkun Shuwa Arab ne. Rumana da MK sun kamile akan high table, ga Haidar da ke kwance gurin ajiye baby amma gurin decoration, inda mawaka irin su Mahir Zain da ke ƙasar Larabawa da yake aiki su cikin yaren su MK wato Larabci. Yan juyawa suke yana rungume da ita, kallo ɗaya zaka musu ka fahimci irin son da suke wa junansu. Manya-manyan mawaka daga ƙasashe da dama sun tashi sun waƙe su kafin a zo kan mawaƙan Najeriya irin su Umar M Sharif da DJ AB Diesel da sauransu. Ku sani duk waɗannan abubuwan da ake ba gidan yaɗa labaran da ba a nuna ba. Masoya masu son Mahir Khan waɗanda ba su san yayi aure ba, wasu da suka gani a TV ko rediyo da jarida suka dingi kuka, kai wasu har da su ma, dan a ganin su Rumana ta yi dace da ta mallaki MK. Duk da ku suna ganin ita ma Rumanin makwara ce gurin kyau, ga yaron su ɗaya da ya haɗu domin ya haɗa kyan uwan shi da uban shi, da haka ya soma ya zarce su, yayin da wasu suke ganin hakan a matsayin son kai domin bai kamata MK na da masifan kyau ba kuma ya auri mace ita ma makwara gurin kyau, hakan son kai ne. Wasu shi suke ina ma su kashe ta su same shi. Farin ciki Ruman take tana dariya lokacin suka isa gurin yanke kek, yayin da haske ke bin su duk inda suka bi. Cakes ne jere sun kai kala 20, guda ɗaya suka nufa wanda kuda ke tashi yana fidda sunan Rumana. Hannunta ya riko suka yanka, suna yankawa wasu kyalkyali da fulawa suka zubo daga sama suka sauka kan Rumana, yayin da wani haske ya haske su. Wasu tsuntsaye farare suka bayyana daga sama suna waƙan da MK ya rera cikin yaren shi na Larabci yana ambatan sunan Rumana. Wani kyalkyali ne ya fara bayyana yana walƙiya da yake rubuta haruffa, kowa ya abin da yake rubutawa ya fara bayyana yana walƙiya, ya fara bayyana yana walƙiya yana kyalkyali, sai flower by love you, dukkan su daban-daban suka bayyana suna walƙiya, sai Rumana ya bayyana, sai kuma sunan Rumana ya bayyana gaba ɗaya yana walƙiya yana juyawa. Lokacin ne balo-balo ya fashe. Kalkali ke zuba a jikin shi, an rubuta "I love you my softie." Kashe mata ido yake cikin cool voice wanda kowa ya saurara yana kallon su cike da sha'awa ya ce, "I love you Rumana and I want to be with you forever and ever. You are my life partner." Hawaye ne suka fara zuba a idanun shi. Wurin ne ya ɗau tafi yayin da kowa ke ganin sun dace. Su Umaima da Rauda abin ya burge su har hawaye suka yi. Ziza da take kallon TV a Star Time haka ta dinki kuka.
In fact dai an yi shagali, an ci an sha kyautuka, domin Rumana ta yi wa Mahir kyautar bazata a cikin wrapping amma bai buɗe ba, secret ne, yayin da ita ma ta sha kyautuka daga gare shi, kuma har a gurin mutane don Drone ya sha kyautuka. Masha Allah, Allah ya ƙara danƙon soyayya amarya Rumana da ango Mahir Khan. Afuwan ban faɗa muku ba, ku mun afuwa. Drone shine sunan da su Rumana da Mahir suke kiran Haidar da shi.
Kamar wasa Rumana ta rubuta jarabawan JAMB da taimakon lesson ɗin da MK ya ɗauko tana koya mata. Cikin yardar Allah ta ci, don haka Mahir ya shiga ya fita ya sama mata direct entry medical doctor ta fara karatu a nan Federal University of Abuja cikin yardar Allah. Tana kula da mijinta yadda ya kamata. Zuwa lokacin ta iya driving, don haka da kanta take driving kanta zuwa makaranta, don MK ba shi da lokacin da zai dinga kaita ko da yaushe, don a lokacin ayyuka sun mai yawa, kuma ba zai bari direba ya dinga driving matar shi ba. Don haka da kanta take driving, tana hawa duk motar da ta ga dama, domin zuwa lokacin Naira ya zauna, ta zama babbar mace da ta amsa sunanta, dan tana ɗaya daga cikin first ladies ɗin da ake ji da su ake kwatancen su a zamanin nan. Suna bala'in son Haidar kamar ransu, kuma suna ji da shi sosai dan ya cika ɗan gata. Sun kai ma Malam Hassan drone wanda ya taimaka musu har Haidar ya samu ya gan shi kuma ya sa mishi albarka. Zuwa lokacin Aknan ta haihu, ta haifi Muhibban, inda aka sa ranar aurenta da Habibinta Nur ɗaga gwamnan New Delhi. Shiri take sosai domin ba ta so ta yi latti, kasancewar lectures ɗinta 8 gare ta. Ruwan zafi ta fasashe ta tsiyaya a tumbler cup daga cikin tea flask, ta ajiye tumbler cup ɗin kan center table. Haidar na gefensu da ya fara koyon mikewa yana mutsu-mutsu, ga kayan wasannin birjit a gaban shi. MK da yake zaune bisa carpet ya kurawa surprise gift ɗin da ta bashi ranar party nan ido. Hotuna ne a frames, wani yana kwance ta mishi, wani yana kwance ta mishi, ta zagaye gadon da yake da jajayen fure. An yi rubutu da furen kamar haka: "Love you more, baby boy." Wannan kuma tana rungume a ƙirjin shi, ta manna mai kiss a cute peck, kiss a peck cheeks, peck a cheeks, shi kuma "Cute angel" aka rubuta a hoton. Wannan kuma suna rungume da juna, sun an rubuta "My gifted family" aka rubuta a jiki. Wannan kuma bidiyo ne a kyamara da ke hannun shi, zaune suke a gaban beach suna kallon ruwa. MK na sanye da summer beach pant ɗaya da pant da ya dan wuce mai cinya kaɗan, ya ɗame shi, ya bi kyakkyawan cinyan shi, jikin shi ba riga sai faffaɗan hug full, idanun shi sanye da oceanic Capri sunglasses da ya wani irin fitar da dogon hancinsa. Tsaki ta, "Kullum sai ka karanta diary ɗin nan, ni maimakon ni diary ɗin nan, maimakon ma ka zo ka shirya min drone kafin na gama sai mu wuce." Idon shi a lumshe ya ce, "Ki bar min shi, je ki dawo, yau am free." Ta harare shi ta ce, "Husby, kai ne zaka iya kula da shi? Jiya fa zuwa ne na ga kana ƙoƙarin yada min yaro, wai zaka goya shi, ko iyawa ba kai ba. Shi yasa yau na ce tare za mu tafi, kaga sai nani ta riƙe min shi in na shiga lectures." Bata rufe baki ba ta ji ihun drone. Da sauri dukkan su suka juya, ashe rarrafawa ya janyo flask ɗin ruwan da ke gefenta dan ta manta bata kulle ba, su kuma ba su lura ba. Gaba ɗaya tafasasshen ruwan zafin ya zubo mishi a jiki. Da sauri ta karasa ta ɗauke shi tana kuka sosai, hankalinta duk ya tashi. Drone sai tsala ihu yake, gaba ɗaya fatan jikin shi ya ƙone, dama daga shi sai pampers, ba kaya a jikinsa. Da gudu MK ya amshe shi a firgice, da gudu suka yi waje. Gaba ɗaya fatan jikin drone ya ɗaye duk, an sa bandage an naɗe mishi jikin shi sosai. Ruman take kuka har da majina, tana dukan matar Rayyan Jidda da ke ta bata haƙuri. Shi ma MK kuka yake sosai, Allah sarki sosai. Alhaji Sadiq yake lallashin Mahir domin bai taba ganin karin shi na kuka haka ba, duk ko irin dauriya na MK yayi kuka sosai na ganin gudan jinin shi a cikin wani hali. Kuka take sosai domin ta gama tsinkewa da al'amarin drone. A hankali MK ke driving, jikin shi ya matuƙar sanyi. Duban shi ta cikin kuka ta ce, "Mijina, mu je mu faɗa wa malam halin da drone ke ciki, ko akwai maganin da zai ba mu akan drone. Kaga fa kullum fatan shi ƙara ɗayewa take." Cike da gamsuwa da maganar iyalin nashi ya juyar da hancin motar shi zuwa gidan Malam Hassan. Shiru malam yayi domin kwanaki sun zo da yaron ya gan shi har yake tambayan ba matsala suka ce. Shiru yayi dan lokaci ya ce, "Mahir, ni ba Allah Masar ba ne, amma a iya tunanina ina bakin mutane ne ya kama yaron ku, domin sau tari za a gan shi ba za a mai addu'a ba, sai a ce wawu, yaron nan na da kyau, kaza da kaza. To a tunani na haka ne domin kana da masoya kuma kila sun ga yaron ka ko a gidan TV ko a jarida ko a zahiri. To wasu ganin kyan shi sun yi furuci sosai a kan shi, domin bakin mutane na da illa sosai. Amma shawaran da zan baku shine ku ci gaba da addu'a, insha Allah zai samu sauƙi. Ku dinga karanta mishi Amanar Rasulu da Ayatul Kursiyyu, Falaki da Nasu, insha Allah komai zai yi sauƙi." Cikin yardar Allah da suka dage da addu'o'i da shafa mai rubutu, jikin yayi sauƙi don har fatan shi ya fara dawowa. Yau tu ta tashi lectures gare ta, a gajiye take ainin. Kiran Mahir ta akan ya zo ya ɗauke ta domin tana jin zazzaɓi, ba za ta iya driving ba, amma bai yi picking call din ba, baya kusa. Hakan yasa ta shiga motar ta First Lady ta ɗau hanya. Tafiya take za ta yi ba za ta yi tafiya take za ta yi ba za ta yi ba za ta yi ba. Wata bakar mota jeep ce ta sha gabanta, ta bugi motar ta, ta yi baya, ta bugi
Da wani katon dutse. Wani katon mutumi ne ya fito a jeep din ya buɗe motar. Tunin har jini ya fara bin hancinta kasancewar buguwar da ta tana shirin yin magana, kawai sai ji ta ya shaka mata wani hanki a hanci. Tuni idan ta ya juye ta kame ta kame kam. Daukan ta ya saka ta a motar shi ya gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rumana, kina cikin yanayi, Allah ya kare ki. Ko da ya dawo daga masallaci, missed call ɗin Rumana ya gani, hakan ya sa ya bi, sai dai bai shiga ba. Ya kira uncountable numbers ba ta shiga ba, kuma lokacin ya ga 3 na neman yi kuma bata dawo ba, bayan ya san 2 za su tashi lecture. Hakan ya sa ya tashi ya kira Nani akan ta kula da Haidar da ke bacci, shi kuma ya nufi Federal University of Abuja. Hankalin shi ne mugun tashi ganin motar ta da ya a gefen hanya. Ya fito a kuskwane ya duba ko ina, bai ganta ba. Yana tsaye yana waige-waige ko zai ganta. Kallo guda zaka mishi ka fahimci yana cikin tashin hankali. Wayan shi ne ya hau ruri. Private number ya gani, har zai yi ignore sai kuma ya ɗauka tare da kangawa a kunne. Dariya ya ji an fashe da shi wanda mace ce ke yi. Cikin mugunta bai tsaya tantance mai muryar ba, ya ji ta ce, "MK, MK, masoyi na." Faɗin hakan da ta yi ne ya sa shi faɗin, "Ke wace ce?" Ta sake fashewa da dariya, "Ni masoyiyarka ce wacce take mutuwan son ka fiye da jakar matarka." Ya ce, "Na ji, yanzu me kike buƙata?" Hmm. Ta murmusa, "Your full wife is with me." Zabura yayi, "Ke, uban waya baki damar ɗaukar min mata? How dare you?" Cikin sanyi ta ce, "Calm down, Mahir, da alama baka tsorata ba. To ka duba wayanka, na turo maka da short video wanda it's proof da zai tabbatar maka da your idiot wife is with me. After that za mu yi magana." If ta kashe kiran. Ganin new messages yasa gaban shi tsananta faɗuwa. Ya daure ya buɗe bidiyo na, hakan ya sa shi danna play. Rumana ya gani zaune kan kujera, an kulle mata hannuwa ta baya da kafa, tana zaune, jini na bin gefen fuskarta, idan ta a rufe kamar matatta. Ruga ya ga an kawo mata a botiki guda aka juye mata a jiki, ruwan har da kankara. Ihu ta sa tare da zabura ta buɗe ido tana kiran sunan Mahir. Dunkula hannu yana jin zuciyar shi na zafi. Daidai lokacin aka sake kira, da sauri ya daga. Me kike so? Me kike so? Nawa kike buƙata? Me kike so kuma nawa kike buƙata? Ni dai fata na kada ku cutar min da mata. Murmushi ta, "Me kake tunani da kace nawa nake so? A tunaninka kidnapping ɗinta ne?" "A'a, ko ɗaya." Sauri ya ce, "To me kike buƙata?" Ta ce, "Kai nake buƙata, Mahir, ni kai nake so, kai kai kaɗai ne damuwata." Shuye, "Yes, kai nake so, Mahir, kai ne damuwata. Ni in dai zan mallake ka a rayuwata, komai zai faru sai dai ya faru. Ya ce, "Okay, in na baki kaina zaki saki min matata?" Ta ce, "Yes, muddin kama alƙawarin zaka miƙo kanka zuwa gare ni, ita ko ka rabu da ita a rayuwarka, to zan iya sakinta. Amma fa firstly you must have sex with me, but zan ci gaba da riƙe ta a hannuna har sai hakan haƙana ta cimma ruwa a kanka. Kuma na san halinka, shi yasa zan bata tsoro na musamman. Na yi tanajin sosai sai burina a kanka ya cika, sannan ita zan rabu da ita. Lokacin ne na san ba za ka ƙara waiwayenta ba. Okay, in dai haka kike buƙata, baki da matsala. Ni dai fata na kada ki sake yi mata komai." Ta yi murmushi, "Ai ba abin da muka mata." Ya ce, "To ba gashi kun watsa mata ruwa ba kuma kun mata rauni. In dai kina so na yi abin da kika ce, to kada ku ƙara mata komai." Ta yi dariyar mugunta, Ina da wurewa ne fa, amma ina da kishi. To ka shaidin da zan maka shine don't invite any police to this matter. In ba haka ba your wife gonna die, domin yara na suna bibiye da kai." Ya share zufa, "Okay, turo min da gurin, ni kaɗai zan zo." Ta yi dariya, And best ka sha wuya gurin gano ni ba. And your fiancée Ziza, and ka zo ƙarshen roundabout da ke Area 3 Junction, za ka ga wani makaranta, Boys College, to ina ciki ni da jakar matarka. Ka hanzarta zuwa nan da minti 30, in ba haka ba za ka ga gawar matarka. Quick and save your wife. Tana faɗin haka ta kashe wayar. Ya salam ya furta, addu'a kawai yake yi, ya duka ya tarba kanshi. Mai Ziza take nufi ne? Wani tanaji ta yi? Kuma meye burinta da sai ya cika za ta rabu da Rumana? Having sex with Ziza impossible. Rabuwa da Rumana tamkar an raba shi da ran shi ne, amma ba zai yarda ta hallaka ba saboda shi ba. Wuri wuri Ziza ta yi da wayar. Wuri wuri Ziza ta yi da waya.
Mahir, Mahir, kai ne rayuwata. Duban Ruma da ta tsorata ta tsure ta da ido. Me kike kallo na mai yadi na kallo na ko sai na ƙwaƙule miki wayannan idanun aljanin naki? Duk ke kika jamin ina zama na kika zo kika raba ni da mijina ango na. To bari ya zo, bari to barin ki ya zo, bari ya zo kashe ki zan yi firstly after we have sex, domin boka ya tabbatar min ina ɗiban sperm ɗin shi na kai za a min asiri da zai so ni ni kaɗai ya manta da kowa. Ni kuma daga nan bayan na kashe ki na cika aiki na, zan ɗauke shi mu tafi can wani guri mu ci gaba da rayuwar mu. Mayya, tunda kin fi ƙarfin aljanu, ni baki fi ƙarfi na ba. Na sa a hallakar da ke da wannan tsinannen yaron naki tun yana ciki, amma sun kasa. To ni yanzu zan yi da kaina. Duban ciccikeken mutumin da ke gadin Ruma ta ce, kada ka manta, kada ka matsa daga gunta ko kaɗan. Ficewa ta tana waya. Ruma ta sa kuka, ashe Ziza ce ta sa a sace mata cikinta. To su me suka mata Ziza da za ta musu wannan mugun abin? A firgice ya juya ganin yayan shi ke kiran shi, yasa ya saki zazzafan huci da kaman ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga. Alhaji ya ce, "Hello Bloodline, ya kake?" Daurewa ya ce, "Lafiya." A firgice Alhaji ya ce, "Ƙanina, me ke damunka? Na ji muryanka duk ya canza." Ya so ya musu, amma yana buɗe baki sai ya fashe da kuka. A tsananin firgita Alhaji yake tambayan shi me ke faruwa.